Wata mata ta yi garkuwa da mijinta ta karɓi kuɗin fansa saboda baya yi mata abin da take so a lokacin kwanciyar aure. To asirin matar da ya tonu, wanda tuni jami'an tsaro suka yi ram da ita bayan ta yi garkuwa da mijin nata ta kuma karɓi kuɗin fansa naira miliyan 2 cas cas. Sai dai amma hanyar rashin gaskiya tana ƙarewa ne a rashin gaskiya, wanda ta haɗa baki da shi wajen yin garkuwa da mijin nata, wanda shi aka danƙa wa kuɗin fansar, tuni cika wandonsa da iska, wato ya tsere ba tare da ya bata ko sisin kwabo ba. Matar dai ta shaida wa jami'an tsaro cewa ta sa an yi garkuwa da mijin nata ne saboda baya gamsar da ita a matsayinta na matarsa, sannan kuma ya yi fatali da nauyin da Allah ya ɗora masa na ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansa. Matar dai tana cikin mutane 29 da 'yan sanda suka gabatar wa 'yan jarida akan laifin yin garkuwa da mutane, wanda al'amarin ya faru a jihar Akwa Ibom. A cewarta, mijin nata ya yi shakulatin ɓangaro da al'amuranta da na 'ya'yanta, wato ya yi watsi da su, wanda hakan ya sa ta nemi aiki a gidan masu hali saboda ta samu damar ciyar da kanta da kuma 'ya'yan nasu. A yayin da shi kuma mijin nata ya koma gefe ya sake auren wata dalleliyar budurwa, wanda kuma wannan amarya ita kaɗai ce a gabansa, babu ruwansa da tsohuwar matar tasa da kuma 'ya'yansu, kamar yadda matar ta zayyana. Wanda a cewarta hakan ne yasa ta shirya yadda za a sace mijin nata a kuma nemi kuɗin fansa domin ta samu ta ɗauki nauyin kanta da kuma 'ya'yan nasu. Sai dai kuma ta ce asirinsu ya tonu duk da cewa a cikin kuɗin fansar ba a bata ko sisi ba. Mijin nata wanda aka yi garkuwa da shi ya ce tun ranar 21 ga watan Yuli na shekarar 2022 aka yi awon gaba da shi a yayin da yake tsaka da shaƙatawa a harabar gidansa. Da yake jawabi, kwamishinan 'yan sandan jihar Akwa Ibom, Olatoye Durosinmi, ya ce rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙushe da murƙushe ayyukan laifi a faɗin jihar.